Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, muna muku barka da zuwa kuma barka da wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, da fatan kun sha ruwa lafiya ko kuma za a sha ruwa lafiya. Yau za mu ci gaba da bayanin da muka ɗauko jiya na menene kansa, kuma mu ga wace irin nau'in kansa ne, watakila in lokaci ya bari zai sa a wa mutum uzuri cewa ya aji azumi. To shi kansa, kamar yadda na fara bayani jiya, wato karkacewa ko bauɗewa ne na halittun jiki, kuma duk wata halitta da Allah ya kaddara a jikin ɗan adam za ta iya samun kansa. Ido ne, hanci ne, leɓe ne, kunne, ɗan yatsa, farce, duk inda ka sani a jikin mutum Allah zai iya sallado da kansa ta zo gurin. Akwai kansa ta fata, akwai kansa ta haƙori, akwai kansa ta jiki, akwai kansa ta misali harshe, akwai ta kunne, akwai ta gashi ma, daga kan gashi, fatar gashi za ta iya zama kansar, ya zama akwai kansa a gurin. To abin da yake faruwa shine jikin mutum yana tafiya kamar yadda yake jikin mutum yake girma a kimiyyance, misali a ilimin likita, kamar gini ne. In aka zo za a gina ɗaki misali, shi mason ko masu gini za su zo su zana, a zo a sa bulo, a yaɓa siminti, a waye. Idan a ga wani guri ya karkace, za a zo a sassaƙe tun yana ɗanye, a gyara, a cire, a gyara shi, kaga ya fito ya yi straight, ya yi komai, ya yi shape da ake so, ya yi kyau. Amma idan ba a gyara shi ba a lokacin, zai bushe a karkace haka, sai ya miƙe haka. To jikin ɗan adam yana da waɗansu jami'an tsaro zan kira su ne, ko kuma waɗansu ƙwayoyin halitta wanda suke suna sa ido akan kowane ɓangare na jiki idan yana girma, suna sa ido akan irin wannan. To sa idon da suke shine duk wanda ya fanɗare, ko dai a cikin yanayin halittarsa ko a yanayin yadda yake girma, to sai su zo su ɗauke shi, a kashe shi, ko a yi wani abu dai a lalata shi, kamar yadda mai gini yake sassaƙe ɗanyen siminti ya gyara shi ya zama ya shape. To wannan a turancin likita shine ake ce masa immunological surveillance. Surveillance dai kowa san turanci ne wannan surveillance, kamar yanzu yadda ake surveillance, a zo ana shawagi, ana duba yanayin yadda guri yake, shine surveillance. To immunological surveillance shine wato akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda suke su ne kamar sojawa za a ce ne da yaren Niger, su sojawa suke cewa, ko kuma 'yan sanda ko soja na Najeriya misali, su ne suke zagayawa, duk wanda aka gani yana fanɗarewa sai a karkatar da shi, a je a sa shi a kurkuku, ko in laifin shi ya kai a kashe shi ma, kamar yadda dai ake a rayuwar ɗan adam haka. In an zo unguwa, yaro mara ji watakila yana kawo fitina, yana sata, yana kashe yara ko yana dukan mutane, sai a saya shi a je a kai shi kurkuku. To haka jiki yake. Wannan immunological surveillance din shine yakan sa komai sai ya tafi a daidai, ba ga wani matsala ba. To idan aka zo wataran, duk da cewa 'yan sanda da soja suna sa ido, ai akan samu wanda zai tsallake, watakila wani ikon Allah ya sa ya kare. To wannan ana ce masa immunological escape. Shi watakila ya yi ɓadda bami, jami'an tsaro ba su gan shi ba, ya tsallake. Tunda ya yanzu duk security a guri ko a ma'aikata ko a gida ko a gari za a sa security, za a yi komai, amma duk da haka ba a rasa can, ba a rasa ba a ga wani ya zo ya ɗan yi sata, ko wani abu ya tafi ba daidai ba, ko a zo a yi wani laifi. To wannan escape ɗin ne za ga, amma zai faru, amma ba zai faru ko da yaushe ba. Shi yasa misali ita kansa takan faru, ana samun irin wannan immunological surveillance, wani ɓangaren jiki baya tafiya daidai, sai ba a gan shi ba har sai ya haɓaka ya zama ya wuce, ba za a iya kuma control ɗin shi ba. Misalin da zan bayar da za a fahimta shine a nan gurin jami'an tsaro misali su zama na cewa sun kau da kai a misali maganan wani ko banditry ko satan mutane ko wani kashe-kashe da ake ko tawaye. To har tawaye zo ya wuce gona da iri. Muna gani a duniya zanga-zanga za ta fara, watakila kawai ana cewa ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ana ɗaga kwali. To idan aka kau da kai sai kuma a koma ƙone-ƙone, sai a koma kashe mutane. To wannan ya wuce kenan, an wuce gona da iri, ya kamar dai. To haka yake faruwa. To idan ya wuce wannan gona da irin, to shine zai zama kansa. To idan ya zama kansa, su wannan ƙwayoyin kansan kuma nan da nan sai su bazu a jiki, su shiga jini, su je can su kawo illa, su je kamar da yadda tawaye ko zanga-zanga take zama. To jiki sai ya zama na cewa duk ma wani kuzarinsa da ƙarfinsa da abincin da aka ci sai ya riƙa shiga su, to ya kwaso duk abin da aka aje. Shi yasa za ga mutum ya zabge cikin lokaci kaɗan, sai ya rame, ya zama na cewa jikin shi ba tasiri, kashi ya fito ko ina, gashi ya canza ya zama yellow ko ya zama irin ba dai daɗi kawai, da an ga mutum an san mara lafiya ne. To a wannan yanayin ya kamata likitoci su ba da shawara mutum ya haƙura da azumi, sai Allah ya ba shi sauƙi sai iya ci gaba da azumin shi. To wannan kansa ita ne kenan wato wacce ta yi tsanani.
Amma duk da haka akwai kansan da watakila ba ta da wani tasirin da zai sa mutum ya zabge har a ce a ba shawara ya daina azumi. In Allah ya so ya yarda, tunda yanzu an ce mana lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Gobe za mu kalli nau'in matsalolin kuma da suke su ba su da matsala, wanda za a iya ci gaba da azumi duk da cewa suna nan kuma kansan ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.